Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. A yau insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku haɗa viral AI cat cooking, wato irin bidiyon nan wanda yake na kyanwa wanda za ku ga tana girki ko tana wani abin da haka. So idan muka shiga YouTube muka yi searching ɗaya daga cikin irin cat cooking ɗin nan, za mu ga wannan channel ɗin, wanda idan muka duba lokacin da aka buɗe ta, duka duka bata fi wata 3 ko zuwa 4 da buɗewa ba. Kun ga September 2025 aka buɗe ta, 29 September, wanda idan muka shiga short din video short da ake dorawa, kun ga gashi nan akalla suna samun viewers miliyan 15, miliyan 5, miliyan 2, miliyan 2 da shida, miliyan 2, gashi nan dai haka dai viewers daban-daban gashi nan suke samu. Wanda idan muka dawo ma muka duba a Facebook su ma, muka shiga muka rubuta cat cooking, misali muka rubuta cat cooking shi ma a Facebook, za mu ga irin abubuwan da cat cooking video, za mu ga irin bidiyoyin da za ku ga suna samun viewers sosai a kansu, wanda kun ga wannan awa 17 amma liking kusan 200 da wani abin ko 300, ga su nan daban-daban. Wanda idan muka shiga wanda daga cikin pages ɗin, za mu ga irin bidiyoyin da suke ɗorawa na cat ɗin nan, kuma za mu ga irin viewers ɗin da suke samu. Za ku ga kuma ba ma wani jima suka yi da buɗe shafukan nasu ba, amma za ku ga irin abubuwan da suke samu. To irin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku haɗa, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin manyan niche waɗanda su ma za ku ga in dai kana amfani da su kana yi, to za ka kana samun viewers, musamman ga waɗanda ba su da niche da suke yi a shafukan su na kamar Facebook ko WhatsApp ko Facebook ko YouTube ko TikTok da dai sauransu. To kada dai mu saka ku da surutu, bari mu nuna muku yadda za ku yi. Da farko abin da ku fara yi, za ku nemo Chat GPT, sai wato Grok, sannan sai application na Chat GPT, Grok, sai kuma Image FX, wanda shi kuma Apollo ne, a shafin Google ne. Inda kuna bibiyar mu na san kun san yadda ake amfani da shi. To bayan nan sai ku shiga wato browser ku, ku rubuta wato aipromptingstore.com, sai ku rubuta shi. Da zarar ku rubuta zai buɗe muku. To za ku ga wani shafi kamar wanda kuke gani a Google. Za ku rubuta aipromptingstore.com, zai buɗe, sai ku shiga how to create viral AI cat cooking video master prompt. To wannan shine prompt ɗin. Idan kun shigo, sai ku zo nan, wannan na farko da kuke gani gashi nan, scene generation prompt, sai a yi copy ɗinsa tun daga nan. Za a danne kansa ne kamar haka, sai a yi copy ɗinsa haka. Za ka yi kai copy ɗinsa complete iya nan kenan. Prompt ɗin guda biyu ne, idan muka duba ga ɗayan a ƙasa. To amma na farkon nan shi za ku fara yin copy. Yanzu bayan ka yi copy ɗinsa, sai ka fito, sai ka shiga cikin Chat GPT ɗinka. In ka shigo, sai ka zuba nan prompt ɗin da ka yi copy ɗinsa, sai ka danna. Da zarar ka zuba, sai ka ɗan jira kaɗan kaɗan, ba shi lokaci, nan take zai maka generating na labarin na shi cat cooking ɗin. Idan ya ma labarin, idan ka karanta ka ga bai ma ba, to za ka iya sauya shi zuwa wanda kake so, ka ce ya sauya maka shi. Za ma ka iya magana da Hausa ka ce ya sauya maka wani rubutun, ya sauya ma wani labarin ba shi kake so ba, to zai baka wani. Yanzu haka gashi nan zai creating scene guda adadin wannan guda adadin ko kusan biyar ne ko 10 ne dai, bari mu gani. Yawa, guda 10 ne. Yanzu ga na takwas nan yana mana generating, gashi kamar yadda muke gani. To bayan ya kammala generating din kamar yadda kake gani, to yanzu abu na gaba, sai mu koma cikin shafin da muka ɗauko wannan prompt ɗin. Wannan kenan, sai mu kwafi wannan prompt na biyun nan. Gashi nan, prompt na biyun nan shi za ka yi copy ɗinsa kamar yadda kake gani. Sai ka danna shi, sai ka yi copy, sai ka dawo cikin Chat GPT ɗin naka, sai kamar reply da wannan prompt na biyun da ka shigar masa kenan. Gashi nan, sai ka danna kamar haka, nan take zai fara generating na wato image prompt ɗin kenan, wanda already za ka fara ɗauka ka je ka fara generating na hoton. Da haka yanzu gashi nan yana generating duka. Gashi nan zai ma generating scene scene, har hotuna ma duka zai iya nuna ma yadda hotunan za su kasance. Ga su nan kai tsaye. Kuma idan kana so za ka iya download ɗinsu daga nan, amma lokacin shi Chat GPT baya ba da hoton, ba zai nuna ma hoton ba. Yanzu ne dai anan kun ga gashi ya nuna mana daban-daban. So idan ma bai nuna ma hoton ba dai ba matsala. Idan ya nuna ma hoton, kana so kuma kaga duk sun zama consistency, to sai ka yi amfani da su, ka yi download ɗin su, sai ka ci gaba da amfani da su. Idan kuma bai yi maka ba, to sai ka copy wato prompt kai tsaye ma, kwara ka copy prompt da ya baka na hoton. Yanzu ya gama wani, sai mu dawo tun daga farkon inda ya fara bamu scene 1 kenan. Gashi nan, wannan shine scene 1 misali, gashi nan. Amma kuma abin da suka ce gashi nan ne, suka ce "use in every prompt". Wannan za ka yi copy ɗinsa akan kowane prompt, sai ka sa shi kenan in ka ji inda aka yi generating hoton. Yanzu misali mun yi copy wannan prompt ɗin, Sai mu dawo, sai mu shiga browser mu. Gashi kamar yadda kuke gani. Sai mu shiga browser mu, sai ka rubuta ImageFX, imagefx.com, na lab ne, na kamfani na Google Lab ne. Nan take zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, sai ka zo nan wurin, wato nan wurin setting ɗin nan. Dama za ka yi sign up da Gmail ɗinka. Sai ka zo wannan setting ɗin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka zaɓi size ɗin da kake so, wato ratio ɗin, in na portrait ne, in na landscape ne, sai ka zaɓa. To daga nan sai ka dawo ɓangaren import ɗin, sai ka shigar da wannan prompt ɗin a nan. Gashi, za ka zuba shi. In ka zuba shi, kar ka manta sai ka, ok, sorry, zai mun, na riga na yi mistake ne, na danna, zai mun generating ba tare da na sa wancan prompt ɗin ba. Za ka yi space ne ka sa scene na farko kenan. Gaba haka muke so ya mana ba. Saboda haka bari mu ɗan dawo da baya. Misali, idan muka sa ImageFX kamar haka, idan muka sa shi, to dama already mun zaɓi size ɗin. Za mu ƙara koma mu zaɓi size ɗin da muke so. Yawwa, a nan sai ka sa prompt ɗin. In ka sa prompt ɗin, sai ka yi space, sannan sai ka koma cikin ChatGPT ɗinka, sai ka scene na farko. Ga scene na farko nan, sai ka haɗa shi da wannan. A yanda suka bamu wannan ɗin, kowane prompt in za ka yi amfani da kowane scene, sai ka haɗa da wannan prompt ɗin. In kana so abin naka ya zama ya haɗe ma shi kuma bai sauya ma kalar kyanwar ba da komai da komai, bai sauya ma da location da komai, to za ka yi amfani da wannan prompt ɗin na farko, za ka yi amfani da shi. In ka ɗauki wannan, sai ka zo ka ɗora wannan na biyun. In ka ƙara ɗaukan wannan, za ka ƙara generating hoto na biyu, ka zo ka ɗora wannan. Haka har ka yi generating hoton nan guda 10 za ka yi. Amma kuma wani lokacin idan ka sabar prompt ɗin, za ka ga ko bai baka da wannan ɗin ba dai, wannan na farkon kawai zai baka iya prompt ɗin ne. Kuma idan ka je ka yi, za ka consistency character ne. So yanzu already dama mun sa prompt ɗin da suka fara bamu, sai mu ƙara da wannan prompt ɗin na scene na farko, sai mu danna generate. Idan muka danna wannan ɗan gefen, shine abin generate ɗin, sai mu danna shi. Bari mu cancel wannan abin. Yawwa, to kun ga kai tsaye zai bamu wannan. Sai mu duba, sai mu zaɓi wacce muke so. Ga ta nan kala kala kuliyar misali, sai mu zaɓa. Ga ta nan misali, idan wannan ta yi, sai kawai mu danna nan, sai mu yi download ɗinsa. Idan muka yi download ɗinsa, zai zo kan wayar mu. To idan muka tashi, in muna so, za mu iya ganewa daga inda muka fara sa prompt ɗin kenan. Sai mu goge shi, ko daga nan ne, sai mu sa haka, sai mu goge wannan ɗin, sai mu ƙara komawa. Maimakon a ce sai mun duk zuwa sai mun zo mun ebo, duk zuwa sai mun zo mun ebo prompt ɗin, to sai mu goge shi, sai mu kwafo scene na biyu. Maimakon a ce duk zuwa sai mun kwafo wancan mun ƙara kwafowa wancan, kun ga abin zai ɗan baka wannan wahala. To amma kuma na ga goge da na yi, na goge shi har wannan ɗin. Kawai bari muna kwafa tun daga nan ɗin dai, bakin wannan paste ɗin dai. A shine in muka gane wajen, sai muna kawai dai muna ɗora prompt na biyu a kansa, da na uku, da na har zuwa na ƙarshe. To kun ga yanzu mun kwafo, sai mu kwafo prompt na scene 2 ɗin mu, gashi nan, sai mu yi copy ɗinsa. Yawwa, sai mu dawo ciki nan haka, sai mu ɗan yi space haka, sai mu yi copy ɗinsa, gashi nan, sai mu sa. Mun sa. To yanzu sai mu ɗan jira. Idan muka jira, za ta ba mu, wato bari ku gani, zai ba mu hoto na biyu. Ga hoto na biyu nan, sai mu duba, sai mu gani. Gashi nan wanda ta yi mana a ciki. Kawai sai mu danna alamar download. Wannan ɗan abin na tsakiya shine download ɗin, gashi nan, sai mu taɓa kansa. Mun taɓa, zai fara download. To da zarar ya gama download ɗin, sai mu ɗauko scene na gaba. To anan sai mu duba daga inda wancan prompt ɗin ya tsaya. Kun ga daga bakin wannan wajen inda aka rubuta wannan paste ɗin ne. To sai mu goge daga nan ɗin, ba sai muna ta kwafowa muna ƙara mayarwa ba haka. Sai mu goge daga nan, sai mu ɗauko scene na uku. Gashi nan, mu ɗauko scene na uku, gashi nan kamar yadda ake gani, mun yi kwafi scene na uku. Sai mu dawo, sai mu zo mu sa. Yawwa, sai mu sa shi. In muka sa, sai mu danna wato wannan wurin, zai ƙara mana generating wasu hotunan guda huɗu. Sai ka zaɓi guda ɗaya wanda ya fi burge ka a ciki, sai ka ɗauko, sai ka sa. To gashi nan, za mu ɗauki wannan. To haka dai za ka bi ka yi ta yi har sai ka yi generating na duka scene ɗin da suka baka. In guda 10 ne, Sai ka generate na scene ɗin nan guda 10, in guda biyar ne ko guda nawa ne dai, ya danganta da yanayin yadda kake so. Maimakon ka dinga kwafawa can prompt na farkon, sai kana ta goge shi daga inda ka gane ya tsaya. Daga nan ne a wajen wannan paste ɗin kawai sai ka dinga goge shi. Yanzu kun ga mun yi prompt scene na uku kenan, yanzu za mu yi scene na huɗu. To, ga nan scene na huɗu, shi ma za mu yi copy ɗinsa. Gashi, sai mu yi copy haka, sai mu zo sai mu ƙara shigarwa a nan wurin kamar yadda ake gani. To, bayan ka shigar, sai ka ƙara dannawa. A haka dai za ka bi kai ta yin generating duka hotunan naka. Da haka yanzu za mu ɗan tsayar da bidiyon mu ƙarasa generating duka hotunan. In so daga nan sai mu ɗora, saboda kada bidiyon ta yi tsayi sosai da sosai. Da haka yanzu gashi in ya kammala download. A haka dai sai ka yi ko adadin scene nawa ne kake da shi suka baka, ChatGPT ya baka, to sai ka yi sa complete, sannan sai mataki na gaba. Wannan shine hoto na ƙarshe, na 10 kenan. Mun yi generating ɗin su duka complete. Gasu nan, sai ka zaɓa a ciki na ƙarshe kenan. Gashi nan. To, yanzu shi ma bari ya gama download. To, bayan ka gama download duka, ka yi generating duka hotuna guda 10, scene guda 10 nan da ka yi generating, to shi kenan. Yanzu idan muka fito, sai mu fito, sai ka je sai ka shiga Grok ɗinka, sai ka ɗauko Grok. Idan baka yi rijista ba, kai sign up da Gmail ɗinka, sai ka yi Grok. Bayan ka shiga, sai ka yi wajen da aka rubuta "create videos" ɗin nan, sai ka danna kansa. Kana danna, zai fito ma da nan wurin. Sai ka ƙara taɓa wannan wurin da aka rubuta "type image" ɗin nan, sai ka zaɓi ɓangaren videos, gashi. Sannan sai ka taɓa wannan wurin. Idan ka taɓa, sai ka zaɓi size ɗin da kake so, wato ratio ɗin, sai ka zaɓa misali wannan kenan. Daga nan sai ka dawo nan wurin, gashi, sai ka taɓa shi. In ka taɓa, sai ka ɗauko a wajen hotunan da kai generating a ImageFX nan, za ka gansu, ga su nan duka, za ka gansu akan wayarka. Sai ka duba hoto na farko da ka fara ɗaukowa, wanda wannan shine hoton mu na farko. Sai ka danna kansa. Da ka danna, sai ka danna nan. To, idan ka sa shi anan, sai ka je sai ka koma cikin ChatGPT ɗinka. In ka ɗauko, ka koma cikin ChatGPT, sai ka ɗauko prompt na scene na farko. A wannan karan ba sai ka haɗa shi da wancan prompt ɗin na farko da suka fara baka ba, amma kana so za ka haɗa idan ka ga ko ya sauya maka umarnin yadda bidiyon yake, sai ka haɗa da shi wannan prompt ɗin na farko. A kowanne sai ka haɗa, amma ko da baka haɗa ba, ina tunanin zai tafi yanda ya kamata, tunda already dama saboda ya ƙirƙira ma hotunan ne waɗanda bai sauya ma kamar su da komai da komai ba. To, yanzu idan ka tashi ka ɗauko wannan scene na farkon, sai ka ɗauko prompt ɗinsa. In ka ɗauko, sai ka dawo cikin Grok ɗin. Dama already ka ɗora hoton, sai ka zuba wannan prompt ɗin a ciki kamar haka. Daga nan sai ka danna wannan arrow ɗin, shikenan, sai ka jira ka ɗan bashi lokaci. Nan take zai fara maka generating na hoton, zai fara counting daga 1 ya je 100. Idan ya gama, sai ka danna download, sai ka yi download ɗinsa. So saboda haka yanzu za ka ɗan jira shi ya kammala wannan. Bari mu jira ya kammala. An yi so sai mu tsayar da bidiyon sai mun kammala shi complete, saboda kada bidiyon ya yi tsayi sosai. Shi yasa za ku ga ina ɗan tsayarwa haka. To, yanzu idan ya je 100, bidiyon ka zai generate. So bari ku gani. Yawwa, yanzu gashi. Yawwa, kun gani. To, sai ka danna wannan wurin, sai ka danna, sai ka yi download ɗinsa. Bidiyon ka yana yi, zai sama "download complete". Yanzu sai ka koma, sai ka kwafo scene na biyu. Scene na biyu gashi nan, sai mu yi copy ɗinsa. Idan muka yi copy ɗinsa, sai mu dawo cikin Grok ɗinmu nan, sai mu yi back, sai mu ƙara danna, mu dawo nan wurin kawai, sai mu shiga nan wurin dai, mu ƙara ɗauko hoto na biyu kenan. Tunda muka kwafo scene na biyu, sai mu ɗauko hoto na biyu. Ga hoto da biyu nan, sai mu sa shi kamar haka. Shi ma sai mu zuba prompt ɗin nan, wannan na scene na biyun kenan. Sai mu danna wannan arrow ɗin nan kamar haka, sai mu danna. Daga nan shi ma sai mu fara, zai fara mana generating, zai counting daga 1 zuwa 100. Daga nan idan ya gama, kai download. To, haka zaka bi su one by one kowanne. In ka ɗauko scene ɗin, sai ka shigo Grok ɗin, sai ka ɗauko hoton. Idan ka ɗauko hoton, sai ka sa. Bayan ka sa, sai ka yi generating. A haka ka kammala duka scene ɗin da suka baka, duka hotunan kowanne ka tabbatar ka yi hakan nan, ka tabbatar ka mayar da shi bidiyo kamar yadda kuke gani. Da haka sai ka jira, shi ma zai je har 100. Idan ya je 100, sai ka yi. A haka dai za ka yi su kamar yadda kuke gani, gashi nan. So yanzu sai ka danna wannan arrow ɗin, sai ka yi download ɗinsa kenan shi ma. To, na biyu kenan. Haka za ka yi ta yi dai.
Har zuwa na ƙarshe.